الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, 17 ga watan Zulqa'da 1446, wace ta yi daidai da 15 ga watan Mayu shekara ta 2025. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Al'aqidatul Wasitiyya, littafin da yake karantar da mu tsantsan tauhidi, wato sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sanin haƙoƙin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taimiyya rahmatullahi alai. Kana wannan karatu yana zuwa ma masu saurare ne daga gidauniyar na Fatima Umar, wacce ke lamba 13 da 14 a layin Kudaru, unguwar Kaji NDC, ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. Satin da ya wuce mun kwana a shafi na 22 ƙarƙashin darasi na uku. Malam ya yi shimfiɗa game da wannan littafi, wato ya yi addu'o'i, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kuma yi wa sahabbai addu'a. Bayan mun yi wannan, sai muka kwana akan wannan gaba. To yanzu za mu tashi insha Allahu akan darasi na huɗu, shine shafi na 22, inda malam yake cewa i'tiqadul firqatin najiya. Wato wannan faslin zai mana bayanin ƙudiri na wata ƙungiya wacce take kubutatta ce a nan duniya da kuma lahira insha Allahu ta'ala. Mala ya ce su ne ahli sunna wal jama'a. Wannan ƙungiyar wato su ne ahli sunna da kuma jama'a. Mala ya ce amma ba'd, فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة، وهو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره. Za mu ɗauki wannan gaba insha Allahu sai mu yi bayani. Malai ce amma ba'd, bayan abin da ya gabata na isti'aza da basmala da salsala, to duk dai yadda al'amari ya kasance, amma ana kiranta adatu shart wa tafsil, wato harafi ne da take zuwa na sharaɗi domin ta yi bayani, kuma tana tsayawa a madadin mahma, kamar yadda Ibnu Malik ya faɗa a cikin Alfiya, amma ka mahma ya kumin. Wato in ka ce amma, ma'ana duk yadda abin ya je ya dawo, to ga yadda bayani yake. Sai ce fa hadha i'tiqadul firqatin najiya, wannan shine ƙudiri na wata ƙungiya kubutatta wacce yake ta tsira. Page na farko masu matanin. To ni ma ko za a bani shi sai in buɗe mu gani abin ga. Masha Allah. Yawa, shukran. Page na farko, wato gashi nan shine satra na biyar. An ga wurin ko?
Yawa, satara na biyar. A malam ya ce, wato in an ce i'tiqad shine arrabt wa shat, abinda aka kulla, ƙudirin da yake cikin zuciya. Zaka ce aqadtu, na ƙulla, ta'aqadna, mun yi ƙulli, wato mun yi yarjejeniya, mun tattaru akan abu guda. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala ta'zimu uqdatan nikah. Can kuma yana cewa la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Wato abinda kuka ƙulla rantsuwa da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kama ku da shi. Don haka i'tiqad wato shine ƙudiri wanda yake cikin zuciya. Alfirqa ita ce ƙungiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqa. Sannan can kuma yana cewa fanfalaqa fa kana kullu firqin kattawdil azim. Sannan wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum litahsabuhu min alkitab, yalwuna alsinatahum bil kitab, yalwuna alsinatahum litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab. Sannan can kuma ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wato wannan shine wani ƙuduri na ƙungiya annajiya, kubutacciya. In an ce naja yanju, ya kuɓuta, yana kuɓuta. Annajatu shine kuɓuta. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunji ko nunajji almu'minin, ala hasabi riwayat, duka ana karantawa. Wato wannan shine ƙudiri na wata ƙungiya kubutacciya. Wannan ƙungiyan almansura, wacce za ta samu taimako daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yadda abu zai je ya dawo, wannan ƙungiya tana tare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya mana bayani a wasu wurare can, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Can kuma yana cewa laqad arsalna min qablika rusulan ila faja'uhum bil bayyinati fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Don haka su waɗannan ƙungiyan wato suna tare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Can kuma in ka koma yana cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. To waɗannan ƙungiya su ne waɗanda suke tare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya da kuma lahira. Wace ƙungiya ce wannan? Ya tabbata a cikin sunan, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito, a Sheikh al-Muhaddith rahimahullah Nasiru al-Albani ya hassana hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa iftaraqat al-yahud wa nasara ila 72 firqa. Da Yahudawa da Kiristoci sun kasu gida 72. Wa sataftariqu ummati ila 73 firqa. Suko al'ummata za su kasu gida 73. Sai ce kulluha fin nari illa wahida. Dukkanin 72 ɗin nan dukka 'yan wuta ne, sai dai ƙungiya guda ɗaya. Sai aka tambaye sa su wane ne ya Rasulallah? Sai ce ma ana alaihi wa ashabi. Su ne ƙungiyar da suka kasance akan irin abin da ni nake a kansa da kuma sahabbaina. Ashe kenan kun ga wannan ƙungiya kubutatta wacce za ta samu taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala su ne waɗanda suke kan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabbansa radiyallahu anhum suke a kai. Shi sa ya tabbata a cikin hadisi sahih, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq. A wata riwaya la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya wa'dullah. Wato al'ummata ba za su kasance ba suna masu kan gaskiya, suna aiwatar da gaskiya kuma suna tafiya akan gaskiya.
Duk mutumin da ya taɓar da su ma ba zai cutar da su da wani abu ba. A don haka kenan kun ga wato su ne waɗannan ƙungiya. A wata riwaya ta Muslim wacce aka samu daga Jabir bin Samura radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa lan yabraha hadha ad-dinu qa'iman, wannan addini da kuke ganinsa ba zai gushe ba yana tsaye, yuqatilu alaihi isabatun minal muslimin, wasu jama'a ƙungiya daga cikin musulmai suna yaƙi saboda wannan addinin, hatta taquma sa'a, har sai alƙiyama ta tsaya. Don haka wannan ƙungiya wato su ne waɗanda suke akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kansa. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana cewa in lam takun ta'ifatul mansuratu ashabal hadith, wannan ƙungiya da ake magana wacce ita ce kubutatta, wacce za ta samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, Imamu Ahmad dan Hanbal rahimahullah ya ce in dai ba su kasance su ne ma'abuta hadisi ba, fala adri manhum, to ban san ko su waye ba. Saboda malaman hadisi su ne suke bin hadisi su bi kwalkwafinsa su gano, su sa rariya da matankaɗi su tankaɗe shi, su gane ingancinsa da kuma rauninsa. Kaga ashe kenan babu wanda ya kai su girman falala a wurin Allah subhanahu ta'ala. Sannan suna yi wa maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallam khidma, ɗawainiya. Sannan a cikin ɗawainiyar da suke yi babu wanda ya kai su yi wa Annabi yawan salati sallallahu alaihi wasallam, saboda suna bin maganansa suna kuma tafiya tare da wannan magana. Don haka Imamu Ahmad ya ce wannan ƙungiya su ne mutanen hadisi. Ali ibn al-Madini rahimahullah shi ma yake cewa wannan ƙungiya da ake magana kubutatta wacce za ta samu taimako na Allah subhanahu wa ta'ala, hum ahlul hadis, su ne ma'abuta hadisi, walladhina yata'ahaduna madhahibar rasul, da kuma waɗanda suke lazimtar matafiya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yadhubbuna anil ilm, sannan kuma suna ba ilimi kariya. Su ne waɗannan mutane. Sai malai ci gaba da cewa mutanen nan za su samun taimakon Allah subhanahu ta'ala ila qiyami sa'a, har zuwa tashin alqiyama. Malamai sai suka kawo wata tambaya anan, suka ce a to hadisi ya tabbata cikin Muslim rahimahullah wanda aka samo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas, tashin alqiyama ba za ta tsayu ba sai dai akan ashiraran mutane. A wata riwaya har ma za a wayi gari ba ma a cewa Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu ya za ka haɗa wannan hadisi da wannan magana da malam rahimahullahu yake cewa ila qiyami sa'a, har zuwa tashin alqiyama? Malamai suka ce akwai amsosi guda biyu. Amsa ta farko ita ce abinda ake nufi da qiyami sa'a nan ma'ana ila qurbi qiyami sa'a, har zuwa dab da tashin alqiyama. Za su ta yaƙi sai an tankaɗa kowa, an rairaye an rairaye, sannan tashin alƙiyama ya tsayo akan ashiraren mutane. Amsa ta farko kenan. Amsa ta biyu suka ce a'a, yana iya ɗaukan alƙiyaman ma, saboda wani zubin akan yi ta'abiri da abu kafin zuwansa. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhu, hisabin mutane yayi kusa, amma kaga har yanzu ba a yi ba. Ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ya zo, kar ku hanzarce shi, amma kuma gashi har yanzu ana rayuwa. To sai mutane suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da qiyamus sa'a wato har zuwa mutane su ƙare, saboda duk mutumin da ya mutu faqad qamat qiyamatu, qiyamarsa ta riga ta tsayu. Don haka ko ka fassara shi akan wancan ko ka fassara shi akan wannan babu laifi a ciki. Malam ya ce ahli sunna wal jama'a, wannan ƙungiya da ake magana su ne Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa zaka ga ma'abuta hadisi kamar da Ali ibn al-Madini da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu suka faɗa, ma'abuta hadisi zaka ga kamar misali mazhaban Imam Ahmad ana kiranta mazhabu ahli hadis, saboda yakan tsayu ya bi hadisin ya ga ingancinsa, ya riwayar take, daga wa ta fito, dukka waɗannan abubuwa sai ya bi kafin ya zo ya anshi hadisi kuma ya aiki da shi. Shi yasa zaka ga Wato mazhabarsa ta fi sauran mazhabobi ƙarfi wurin amfani da hadisi da yawa daga cikin abubuwa, saboda shi tun da ya zo na ƙarshe, Imamu Abu Hanifa rahimahullah ya gabata, Imamu Malik ya bi shi, Shafi'i ya zo, shi kuma ɗalibin Imamu Shafi'i rahimahullah. Don haka shi sa zaka ga ra'ayi a cikin mazhabarsa ya karanta ƙwarai. Galibi in ka ga ya sako ra'ayi a cikin mazhaba, to ya bincika ba shi da mustanad, babu inda zai samu hadisi, rahimahullah. A don haka haka za a ci gaba da yi har zuwa tashin alƙiyama. Waɗannan mutane su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. To malamai sai suka ce, to me yasa ake kiransu Ahlus Sunna wal Jama'a? Saboda sun fi kowa riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma sun fi kowa fahimtar maganganun Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." In dai Allah subhanahu wa ta'ala kuke so da gaske, to manzon Allah za ku bi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ma sai ya kaunace ku. Ashe kishiyar haka, in ba shi aka bin ba, to ba za ku samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ana kiransu Ahlus Sunna wal Jama'a saboda ba su rarrabuwa, da'iman suna tare da jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa la takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum." Dukka sun fahimci waɗannan abubuwa. Don haka Ahlus Sunna ba su saɓani. Abinda ake nufi da saɓani, wato akwai ikhtilafu tadad, akwai ikhtilafu tanawwu. Akwai saɓani na cin karo da juna wanda yake shi zai taɓa asalin aqida. Akwai saɓani kuma tanawwu wanda yake mafahim ne, fahimta ce, abin da ke shafi furu, far'i. Misali, Ahlus Sunna sukan iya sabawa akan abin da ya shafi far'i. Misali, kamar a ce Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al haram." An ce a fuskanci alqibla. Shin dole sai ka fuskanci alqiblan ka dangas ka kalle ta, ko ainuha in ka fuskanci wani wuri daga ɓangare ya wadatar? Malamai suka saba. Wasu suka ce a sai ka fuskance ta dangas, wasu suka ce a'a, ko da wani ɓangare ka fuskanta babu laifi. Kaga wannan ikhtilafu tanawwu ne. Ana fahimta? Irin waɗannan suna nan da yawa. Misali, kaman shin gangan jiki za a yi wa azaba ko ruhin mutum akan yi wa azaba? Ahlus Sunna wasu ka ga a'a, gangan jiki ne za a ma azaba, wasu ka ce a'a, ruhi ne za a yi ma azaba. Wannan ana kan shi ikhtilafu tanawwu, saɓani ne na fahimta. Ana fahimta? Kuma wannan sabanin dole za a same shi saboda abubuwa guda huɗu, kamar yadda na taɓa bayani wani lokaci. Tabi'atuddin, yanayi na addinin, ana fahimta, yasa dole sai an samu ikhtilafu tanawwu. Akwai tabi'atul kaun, yanayin duniyar kanta ta sa dole sai an samu saɓani. Tabi'atu albashar, yanayi na ɗan adam ya sa dole za mu samu saɓani. Sannan akwai tabi'atul lugha, yanayin yaren larabcin misali ya sa dole sai an samu saɓani, saboda yadda aka faɗe shi, yadda za ka fahimce shi daban, ni ma kuma yadda zan fahimce shi daban. Misali, kamar ka sami tabi'atud din, tabi'a na addini, alqur'ani nuzila ko unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf, an saukar da shi akan wato hurufai guda bakwai. Akwai zantuttuka kusan 40 me ake nufi da sab'atu ahruf. Misali, kaga wannan zai ce wadduha, wannan zai ce wadduhi, wannan ce wal muhsanatu, wannan ce wal muhsinatu. Ka gani? Ismul fa'il, ismul maf'ul, riwayat misali. Sannan haka in ka sami hadisi, hadisi zaka samu riwayat. Riwaya za a iya samu ta misali daga Abdullahi dan daga Umar dan Khattab radiyallahu an, za a iya samu ta daga Abu Huraira radiyallahu an. Sai ya zamana cewa gashi dai lafuzan mabambanta ne, amma ma'anil hadis, ma'anan hadisin abu ne guda ɗaya. Shine ikhtilafuddin. To wanda ya jahilci abin sai ya ce a'a, to nan an ce kaza, nan kuma riwaya ta ce kaza. Eh, Dole zai zama haka, saboda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan maganan, to shi wannan yana nan, sanda ya sake maimaita ta wancan bai nan, wannan yake nan. Don haka kowa zai kawo riwayar ce ala hasabi fahmihi wa sama'i, yadda ya fahimce ta kuma yadda ya ji ta, haka zai kawo. To ai kaga babu wani abu na saɓani a ciki. Don haka tabi'atud din, yanayin addinin yadda ya zo, dole sai an samu ikhtilafu tanawwu, saɓani na fahimta. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya ce da sahabbai radiyallahu anhum: la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kar wani mutum daga cikin ku ya kuskura ya sallah sai a cikin Banu Quraiza. To ana cikin tafiya sai sallah ta riske su, sai suka kasu gida guda biyu. Wasu suka ce a'a, alam yaqul nabi, shin Annabi sallam ba ya ce da mu la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kar wani mutum daga cikin ku ya sallaci la'asar sai cikin Bani Quraiza? Waɗanda suka ce a'a, lam yurid minna dhalik ko lam yurid bina dhalik, ba haka yake nufi da mu ba. Abin da yake nufi al-mubalagha fi sur'a, ma'ana kar wani abu ya shagaltar da mu, mai sauri mu yi ƙoƙari mu tsinkayi Banu Quraiza. Su kuma hujjan su wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in, sallah tana da girma amma fa ga kowa ba sai ga wanda yake jin tsoron Allah subhanahu ta'ala. Don haka sai suka tsaya sai suka yi sallah. Wasu ƙungiyan kuma suka ce a tun da dai ga zahirin lafazi sai mun dangana. Don haka da suka dangana duka aka haɗu aka gama aikin da za a yi, bayan an dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka gaya masa gafa abin da ya zo ya faru. Falam yu'atib ahadan minhuma, bai tuhumci kowa cikin waɗannan ba, da waɗanda suka yi sallah a hanya da wanda sai da suka tsinkayi Banu Quraiza, bai ce da kowa kayi kuskure ko kuma kayi daidai ba. To kaga tabi'atu din, tabi'a ta addinin, yadda riwayoyin suke zuwa, yadda qira'at din suke zuwa, dole za a samu ainihin ikhtilafu tanawwu. Da kuma ka karanto a cikin azumi, wa kana lahu thamarun wa kana lahu thumurun. Wasu daga cikin malaman lugha suka ce athumur shine almal, kuɗi, amma athamar bil fath ma'anansa yabanya. Ai kaga kuma ana karantawa duka guda biyu. Don haka wanda ya ce thumur ga inda ya tafi, wanda ya ce zamar ga inda ya tafi. Ikhtilaf tabi'atud din ya sa dole sai an saba din. Amma abin da muke nufi da saɓani ikhtilafu tanawwu, saɓani na far'i ba wai na asali ba. Ahlus sunna ba su saɓani akan tushen abin da ya safi asali, ba a saɓani akai. Misali in kaga ana saɓani, waɗannan sun ce kaza, a'a kila asadul ne misali da kuma alqabd, shin kama hannu zan yi koko a'a misali sakewa zan yi, kaga wannan wani abu ne far'i misali. Amma ba wanda zaka samu cikin Ahlus sunna ya ce maka an bashi wani abu ya isa wa da mutane, saboda wannan wani abu ne na asali. Ba wanda za ka samu cikin Ahlus sunna ya ce maka ya yi tozali da Annabi sallallahu sallam yadda kake kallo na, ya bashi wani sako ya ce isa da al'umma. To shin alaihi salatu salam lokacin da yake raye tsoro ya ji bai isar ba? Kaga akwai tambayoyi, saboda a kaikaice wato wata da'awa ce wacce yake tana tuhumtan Annabi kai tsaye alaihi salatu wasalam, kuma ta ci karo da Qur'ani. Don wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai yiwuwa ga wani annabi ya kwange ko ya ɓoye wani abu. Wa mai yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk mutumin da aka aiko shi da wani abu ya ɓoye, to zai zo da abin da ya ɓoye ran alqiyama. Ga wata aya can, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. To kaga wannan asali ne na addini, ba za ka taɓa samun Ahlus sunna sun saba kan wannan ba. Muna fahimta? Amma ikhtilaf tanawwu wannan ko mazahib malamai sun yi, ai abin da ya kawo Imamu Ahmad din kenan da Hanbali da kaza da kaza. Shi wanda ya ce a'a ni abin da na fahimta kaza misali, wanda ya ce misali kaman yanka misali, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum. Imamu Malik rahimahullah ya ce illa ma dhakkaytum, idan misali Kyarkeci ko kuma zaki ko kura ta tasan mazomo ta jagalgala shi, ya zanto ba zai iya rayuwa da wannan mikin da kuran nan ta yi masa ba. Imamu Malik shi a wurinsa rahimahullah ce ba za a ci ba, domin istisnai a wannan illa ma zakkaitum munqati ne, ba wai min jinsi al-mustathna ba ne. Ma'ana duk waɗannan abubuwa karkuci su sai dai abin da kuka yanka ba daga cikin waɗannan ba. Amma Imamu Shafi'i rahimahullah ce illa ma zakkaitum al-istithna muttasil, ma'ana idan zaki ya tasamma zomo ko kuma kura ta tasamma zomo ta ya galgala shi, ko akuyar ka misali ta mata rauni, amma sai zamana tana ɗaga ƙafa tana ƙifta idanu kafin ta kai ga ajali ka kama ka yanka, Imamu Shafi'i ya ce za a ci, saboda istisna a wurina ni muttasil. Dan kun san akwai istisna munqati, akwai muttasil. In ka ce ja'an nasu illa himaran, wannan ana kiran shi istisna munqati, saboda li'anna al-mustathna min laysa min jinsi al-mustathna, ba tare suke ba. Amma an kace ja'an nasu illa zaidan, wannan istisna ne muttasil, saboda mustathna min jinsil mustathna. To shi sai ce a ni a wurina duka abu ne guda ɗaya. Imam Malik ce a ni ba za a ci ba, saboda in an batta ba za ta rayu ba. To kaga wannan ikhtilaf tanawwu ne, ana samun sa. Muna fahimta? Don haka tabi'atud din, tabi'ar addini ya sa dole din sai an samu ikhtilaf tanawwu. Haka kuma tabi'atul kaun, yanayi na halittar duniya ya sa dole sai an saba. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Yanayin mu dole dole a samu saɓani, saboda yanayin ƙasar da muke rayuwa ya sa dole mu samu saɓani. Inda sanyi yake za ka samu mutanensu suna da sauƙi, inda zafin rana take za ka samu mutanen babu sauƙi. Sannan kai yanzu an kai ka Roshiya ba za ka yi rayuwa a wurin ba, sai sanyi ya kama wata gaba ya riƙe a jikinka. Shi kuma an kawo shi nan ba zai iya rayuwa ba saboda tsananin zafi. To ya sa kowa zai iya rayuwansa. Don haka kai yanzu misali zafi zai iya sa ka ɗauki ƙanƙara ka sha, shi kuma a can bai damu da ya sha ruwan sanyin ba saboda dama a cikin sanyi yake. Bari in baka misali na hankali. Wata rana muna Misra. Misra akan yi wani irin sanyi ne malam, kana iya sa wanduna shida ko riga shida saboda tsananin sanyin wurin. Har ya zamana akwai wasu kaya da ake kiran shi sirru, wato kamar irin body hug nan da mata ke sawa, wandan yana daidai da wandunan ka shida, saboda shi ne kusan abin da za ka yi insha Allah ka samu sauƙin sanyin. To ni wani lokaci muna baƙi na sanya wanduna shida, riguna shida, sai na zo na ga wasu 'yan Roshiya da ɗan tirikwata, ɗan wando da 'yan singileti. Sai na ce inna lillahi, wani baya shiga hanyar wani. Sai na same su na ce a'a, ala tash'uruna, ala tuhissuna bil bar, ba ku jin sanyi? Sai suka ce a ai wai idan yanayi ya daidaita a Roshiya to shine irin wannan yanayin, saboda su kankara ake yi. To ni kuma kaga da yake sanyin irin namu na nan bai kai can din ba, sai abin na ji kawai ya ishe ni mala. Na sa wancan, na ɗaura wannan, in ka gane da kai ka ce zarare, wani duk a samu a tsira da imani. To tabi'atul kaun, yanayin ya sa dole a saba. Su kaga saboda sanyi suna amfani da tafannuwa, amma mu da muka je can an mun ji tafannuwan cikin sahu sai zuciyarmu ta tashi, saboda su suna ci ne wai saboda maganin sanyi, amma mu ba mu saba ba anan. Duk girki da tafannuwa tun ba mu iya ba har muka zo muka saba. Ana fahimta? To kaga tabi'atul kaun, yanayin ya sa dole sai an samu saɓani. Dabbar da ta taso cikin sanyi ba za ka samu karsashinta kamar da ta taso cikin zafi ba. To haka kuma mutumin da ya rayu a can ba za ka yi tunanin rayuwarsa ta zama daidai da ta nan ba. Shine tabi'atul kaun, yanayi na duniya. Abu na biyu kenan. Abu na uku, tabi'atul bashar, yanayi na mutanen ma. Misali wani na da sanyi, ana fahimta, wani na da zafin rai, misali wani na da haƙuri, Wani bai da haƙuri, wani na da tausayi, wani zuciyar shi ta ƙeƙashe. To duka waɗannan abubuwa yasa za a saba. Ai za ka ga wani ko kaza bai iya yankawa misali, saboda yana da rauni. Wani kuma a'a, shi aikinsa ne ma mayankan, a mayanka yake kawai, zai ta yankan, ya yanka, ya soke raƙumi, ya soke kaza, ya yanka kaza. Shi ko wannan ba zai iya ba, saboda tabi'a ta kowane mutum ta sha bamban. Ana fahimta? Wani zaka ga lifta yake ɗagawa misali, kai kuma ba za ka iya ba, ba aikinka ba ne. Domin kullu makhluqin muyassarun lima khuliqa la, kowane mutum an huwace mashi abin da aka yi shi dan shi. Wani boxer ne misali, zai daki fuska a daki tashi, sai a canza mai fasali, a canza mashi kamanni. Amma gobe za ka samu kuma wai yana nan yana wrestling, yana shiga cikin tsiratayya, za a shiga wani title daban saboda abin da zai samu. Kaga tabi'atul bashar, a gidanka misali in kana da yara biyu, za ka iya ganin shi kanin shine Allah ya baiwa hazaƙa, amma wan bai da gane abubuwa, bai da saurin fahimta misali, yana da deformation, abubuwan sai ƙasa ƙasa suke yi. Amma shi ko wannan da ka faɗa abu yana da sur'atul idrak, saurin tsinkayen abu. Shi yasa subhanahu ta'ala ya tattara mu gaba ɗaya, ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Ayyukan kuma bambanta ne. Ai shi yasa daga cikin mu zaka ga wani yana tsoron Allah ba zai saba mishi ba, wani shi kuma yana ga a bari dai a ɗan yi giris giris, wai karatun ɗan Borno ya ce giris giris ne yana yi, in ya ɗan cika ɗan sai ajiye. Wani shi kuma a'a, shi a mutu har liman idan to ba ma wanda zai sallah. Ana fahimta? To duka haka tabi'atul bashar, yanayi na bil adama ya sa dole a saba. Amma fa muna magana ne akan ikhtilafu tanawwu. Ahlus sunna duka waɗannan sabanin suna yi, amma ikhtilafu tadad, ka ɗauko wani abu na asalin addini misali, ka taɓa jin wani daga cikin ahlus sunna ya ce maka yana da Qur'anin shi daban? Amma akwai waɗanda suka ce Qur'ani bai cika ba. Ana fahimta? Har ma wani daga cikin su, daga cikin malaman su zaka je na cewa kar ka kafa mun hujja da Qur'ani, Usmanu radiyallahu anhu shi hada abinsa. Ka taɓa jin wani daga cikin ahlus sunna ya wannan magana? Ba za ka ji ba. To sai dai ikhtilaf tanawwu, shi kuma wannan khilafatu ne fil furu, a cikin far'i ne. Ina ganin ga yadda yake, kai kana ganin ga yadda yake, amma wannan bai sawa a tabtsiya. A'a, fahimta ce, ka riƙe ta ka riƙe. Amma abin da ya shafi asalin addini mala, babu ahlus sunna da zaka samu ya saba, har ma ko ya rungumo wani abu ya ce maka ka je ka ta karanta shi, yana daidai da ka karanta Qur'ani sau 6,000 misali. Ba ahlus sunna da zai gaya maka wannan. To in ya zama akwai abin da zai daidai da karatun Qur'ani sau 6,000, me yasa za a taɓa ta lokaci, astaghfirullah, ana haddan Qur'ani ana karanta shi? Tun da haka za mu kira abu. Ana fahimta? In ko to haddan Qur'ani ba ɓata lokaci ba ne, to saboda yaƙinin ka yarda da babu irinsa ba kuma ba za a irinsa ba. Saboda inda akwai abin da ya ɗaran masa, da subhanahu wa ta'ala bai ce thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Domin Qur'ani zaɓi ne Allah yake yi wa wasu daga cikin bayi subhanahu wa ta'ala. In ko akwai abin da zai yi masa ba ma kankan ba kan ba sau 6,000, to har kusan sai in ce to gara sai a daina haddan kenan. Ana fahimta? Abu na ƙarshe daga cikin dalilan da za su a yi saɓani na furu'i, akwai tabi'atul lugha. Ita kanta lugha ɗin misali yadda ta zo ta sa dole sai an samu saɓani. In ka ce daraba Musa Isa, an yi duka ana, to waye da ki wani? Shin Musa ne da ke Isa ko Isa ne da ke Musa? Amma dai kai ka san an yi duka, to waye ya duka? Ana fahimta? To shi ne suka ce to tunda abu ya zama haka kawai duk wanda ya gabata shine fa'il, wanda ya zo ƙarshe shine maf'ulun bihi. Don haka daraba Musa Isa, Musa shi ya duka shi da ke Isa, tunda ba za mu iya tantancewa da ke wani ba. Haka in ka ce qala al muallim, qala al muallim, in na tambaye ka sai ka ce me ya fasaransa? Ya za ka ce da ni? Malam ya ce. To amma san ce maka a ni ba shi nake nufi ba. Qala al muallim, malam yayi kailula. Aw hum qa'ilun, qala yaqilu, Qala yaqulu ta mudari ake ganewa. To tabi'atul lugha shi zai sa dole din sai an yi saɓani, ikhtilafu ainihin tanawwu, ba tazad ba. Ana fahimta? Abin da yasa nake tsawaita wannan dan kada wani ya ce maka a'a, ai Ahlus sunna ma su yi duk sabanin da za su yi, ka bibiye shi, ba saɓani ba ne na asali, saɓani ne na mustahabbat da kuma sunan da fara'iyat. Amma ba wanda zai ɗauko maka wani abu daban ya ce maka kaza, ko ya ɗauko maka daban ya ce maka kaza. Amma daga cikin jama'a akwai mutumin da yake cewa ma su ba su yarda da Allah, allantakan Allah ba, iyazan billah subhanahu ta'ala. Akwai. Me yasa? Saboda ai wai ya ɗaurawa, ma'ana ya jibinta ma Abubakar, ko kuma a'a, ya baiwa annabi annabta sallam, shi za ba su yadda ba. Sannan shi ma na sallam ba su yadda da annabcin shi ba, iyazan billah. Wannan na nan rubuce cikin littafai ba. Wai saboda ya jibinta ma Abubakar radiyallahu anhu aka la al'umma. Ka taba jin wani Ahlus sunna ya faɗa wannan magana? To don haka malam shi sa kira su ce Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna su ne masu riko da sunna, sannan kuma suna bin jama'a. Duk mutumin da aikinsa ya yi daidai da Alƙur'ani da hadisi, wannan ana kiran shi Ahlus sunna. Sannan duk mutumin da aikinsa ya saba ma Alƙur'ani da hadisi, wannan ba zai zama Ahlus sunna ba. Muna fahimta malamai? Mala ya ce i'tiqadin wa huwa al-imanu billahi wa mala'ikati. I'tiqadin, ƙudirin Ahlus sunna shine kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. Sannan ya ce ina ne al'imanu? A'a, al'imanu ko wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal ba'thi ba'dal maut. Sannan ka yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi mutane bayan sun mutu. Wal imanu bil qadari khairihi wa sharri. Sannan kai imani da kaddara, alkhairinsa da kuma sharrinsa. To sai malamai suka kawo tambaya ƙarƙashin wannan: wane ne ya assala, wane ne ya mana bayanin rukunnan imani? Kaga rukunnan musulunci ai guda biyar ne ko? Amma rukunnan imani guda shida ne. To wane ne ya gaya mana rukunnan imani? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya karantar da mu rukunnan imani cikin hadisin da Muslim ya rawaito rahimahullah ta hanyar Umar dan Khattabi radiyallahu an, ko kuma abin da Bukhari ya rawaito rahimahullah ta hanyar Abu Huraira radiyallahu an. Jibrilu ya zo a cikin sura Dihya al-Kalbi, wani sahabi ne radiyallahu an, yana da kyan sura. Jibrilu ya zo a surarsa alaihi salatu wasalam, ya dinga tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya bayan tambaya, har ya ce abin nan, wa mal iman, menene imani? Ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Dole sai ka yi imani da waɗannan abubuwa. Annabi alaihi salam shine ya karantar da mu rukunin imani. Shi yasa subhanahu ta'ala yake cewa wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Duk mutumin da ya kafirce ma ɗayan waɗannan abubuwa guda shida, to wannan ya riga ya ɓace ɓata manisanciya. Sai malamai suka ce shi ko Allah subhanahu wa ta'ala a nan rukuni na farko ce al'imanu huwa al'imanu billah, shine kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To imanin ka da Allah subhanahu wa ta'ala ba zai cika ba sai ya tattara abubuwa guda huɗu. Na farko, al'imanu bi wujudillah, kai imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, ko da ko baka tsinkaye shi ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ko da kai baka tsinkaye shi ba, amma dai dole kai imanin Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. Saboda a lokacin da kace a baka yadda ba misali, ana fahimta, to shikenan ka riga ka kora imani. Sharadi na farko kenan. Abu na biyu, al'imanu bi rububiyyati, dole ka yadda da kaɗaicin Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya.
Na uku, al'imanu bi uluhiyyati, dole ka yadda da allantakan Allah subhanahu ta'ala, ba shi da kini ko tamka a cikin sifansa ko zati ko ayyukansa, babu wani mai aiki irin nasa. Sannan abu na huɗu, al'imanu bi asma'ihi wa sifati, dole sai ka yi imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofinsa. To waɗannan abubuwa guda huɗu in ba a same su ba, to imanin ka da Allah subhanahu wa ta'ala akwai tawaya a cikinsa. Dole sai ka yarda da waɗannan abubuwa guda huɗu. Shi yasa kaga Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Da yawa daga cikin mutane ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala face suna haɗa shi da wani. Wani lokaci wasu mutane sun zo sun samu Abu Hanifa rahimahullah, suna tambayansa akan cewa su abin da suka sani, duk abin da aka ce yana nan dole ko a taɓa shi ko a gansa ko a ji shi, yaya za a iya ce akwai Allah subhanahu ta'ala amma kuma su ba san inda yake ba? Sai Abu Hanifa rahimahullah ya ce to ku je ku dawo zuwa gobe insha Allah. Sai suka dawo, sai suka same suka ce to mu ne ka ba mu alkawari ka ce mu dawo, za ka yi mana bayanin inda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Sai ya ce to ku dan bani lokaci, ina ta tunani ne. Tunanin me kake yi? Sai ce jirgin ruwa ne na ga ya zo, da ya zo babu matuƙi amma cike da kaya, sai kayan suka sauke kansu, sannan fasinjojin suka sauka, kuma jirgin ya sake juyawa ba matuƙi, ya kama hanya ya juya. Sai suka ce a ya za ka faɗi wannan magana? Sai to ai ni abin ne ya bani mamaki, kaina ya kulle. Suka ce a wannan ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba? Eh, ya za ku ce ba zai yiwu ba? To ai ya za a yi jirgi ya zo ba matuƙi? Dole akwai wanda ya kawo shi kuma akwai jagora. Ya ce a to in za ku yarda da na mutane cewa wannan abu bai yiwuwa, ya za ku yarda ba Allah? Ana fahimta? Malamai suka ce akwai dalilai baya ga waɗancan rukunai, akwai dalilai kusan guda huɗu waɗanda suke nuna samuwan Allah subhanahu ta'ala. Akwai dalalatul hankali yana nuna akwai Allah subhanahu ta'ala. Akwai dalalatul his, ainihin wato physically a bayyane za ka san akwai Allah subhanahu ta'ala. Sannan akwai dalalatul fitra, tabi'a tana nuna akwai Allah subhanahu ta'ala. Sannan akwai dalalatul shar, ita shari'a kar ma kai magananta, saboda muna magana ne da mutanen da ba musulmai ba. Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahman, ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun. To ba wai so muke mu ce qul huwallahu ahad Allahu samad, saboda muna magana da mutane ne waɗanda yake ba musulmai ba. Dalalatul his, dalili wanda yake na nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana nan. In ka duba Qur'ani zaka samu irin waɗannan abubuwa da yawa. Allah yana ba mu labarin subhanahu ta'ala annabi Ayyub, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lah fakashafna ma bihi min dur. Annabi Ayyuba ya roki Allah, cuta ta same ni, cuta Allah, cuta ta same ni, ka yaye mani. Allah subhanahu wa ta'ala ce sai muka amsa masa muka yaye masa. A to da me aka yaya? Ai baka ga yadda aka bi aka yaye ba. An fahimta? Kai dai kawai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya baka sauƙi. To wannan abu shi ke nuna ashe akwai mai cutar, akwai mai lafiya. Haka wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhalla anna naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Ko wa kadhalika nunjil mu'minin. Annabi Yunus yana cikin cikin kifi, ce Allah Allah ka yaye man, sai kifi yayi amansa. Ai kaga wannan shike nuna akwai wanda ake kira kenan wanda yake ansa, shine dalalatul his. In ka duba cikin Qur'ani zaka samu wannan da yawa. Sannan dalalatul fitra, tabi'a ta nuna akwai Allah subhanahu ta'ala. Wata rana wasu yara ƙanana, ɗaya ina ga kamar shekara 5, ɗaya kamar shekara 3, wane da ƙani suna tafiya. Ƙanin nabinsa ya gaji, sai ce ka goya ne? Ce ba zan goya ka ba, da sai dai ka taka da ƙafanka kai ma ka ji yadda kowa yake ji.
Sai ya ce, to in dai kana ma Allah, ka goya ni. Sai shi babban kamar ɗan shekara 5 ɗin sai ya juyo, sai ya durƙusa, sai shi ƙanin nashi sai ya haye bayansa. Abin sai ya bani mamaki. A'a, to in dai kana ma Allah, to an ka tambaye shi ina Allah, bai san inda yake ba, amma dai shi ya san akwai mai shi. To dalalatul fitra, tabi'a, tana nuna cewa akwai Allah subhanahu ta'ala. Sannan misali, ka shiga cikin daji, ka je ka ga gini, gini a tsaye, ginin nan kana tunanin shi zai yi shi kansa? Dole akwai wanda ya yi shi. To wanda ya yi shi kuma ai akwai mai shi. To haka kai kanka ka san cewa eh, tunda ba kai kai kanka ba, to akwai mai kai, shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine dalalatul fitra. To haka kuma hankali. Wani balaraban ƙauye ya shiga yana tafiya, ya ce alba'ara tadullu ala alba'ir, kashi na raƙumi yana nuna cewa akwai raƙumin nan. Sannan wal athar, gurbi, sawun ƙafa, ya dullu ala musir, yana nuni akan akwai wanda ya zo ya taka ya wuce. Ana fahimta? Ya ce sama'un zatu abraj, sama ce haka nan tana da tsaga-tsaga, wa ardun zatu fijaj, ƙasa tana da gida-gida. Sai ce afala ya dullu zalika ala alwahid dayan? Duk yadda aka yi da wannan sama da wannan ƙasa da waɗannan raƙuma, ya nuna lallai akwai waɗanda yake da su. Don haka abubuwan nan guda huɗu: dalalatul shari'a, dalalatul aqli, hankali, dalalatul his, ji a jika, sannan dalalatul fitra, tabi'a, duka sun tattaru sun nuna mana cewa akwai Allah subhanahu ta'ala. Don haka mutum ya ce maka a'a, ai kaza. Yanzu Turawa misali, lokacin corona, da corona ta zo, babban dalili ne da yake nuna akwai Allah subhanahu ta'ala, saboda ai corona ba wanda zai ce maka corona. Kamar Ebola, wa zai ce maka ga Ebola? Babu. Amma za ka ga wani ya faɗi ya mutu, wani shi ma ya faɗi ya mutu, in kuma wani ya taɓa shi ma ya mutu. To ina suka tafi? Sannan mutuwar kanta tana nuna akwai Allah subhanahu ta'ala, saboda ai yanzu kai kana raye, to wane da ya mutu wa ya kashe shi? Sannan me ya kashe shi? Daga ina abin da ya kashe shi ya zo? Ana fahimta? Ba wanda zai gan shi. Ba da kunan muna magana ba satin da ya wuce, wani ɗan TikTok yana zaune, mala'ikan mutuwan ya zo ya ƙasa kam ya natsu, ya dinga haushin kare, mutu yana haushi. To kai da kake inkarin akwai Allah, kake musun akwai Allah subhanahu ta'ala, shi me yasa ya mutu? Me yasa kuma yadda ya mutu? Me ya kashe shi? Abin da ya kashe shi, wa ya turo shi? Ta wace hanya ya shigo? Me yasa kuma shi ya ɗauke shi, bai ɗauke wani ba in ba shi ba? Ana fahimta? Don haka al'imanu billah, dole ne imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa. Allah subhanahu ta'ala ya mana bayanin yana da mala'iku gida-gida. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Hadisi ya tabbata, sama kullum mala'iku 70,000 malak, mala'iku 70,000 sukan shiga ainihin Baitul Ma'mur, su shiga su yi bauta su fita. Idan 70,000 suka shiga suka fita, yau sun shiga, gobe ba su ne za su koma ba, wasu 70,000 ɗin ne za su shiga su fita. Don haka babu wanda ya san adadin mala'ikun Allah subhanahu ta'ala sai shi. Amma Qur'ani ya ambato wasu, kama akwai Malik alaihi salatu wassalam, shi ke tsaron wuta. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Akwai Haruta wa Marut, wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Akwai Mika'il, akwai Jibra'il. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وميكالا فإن الله عدو للكافرين. Haka kuma akwai Munkar da Nakir, kamar yadda hadisi ya nuna. Sannan akwai Israfil. Dukka waɗannan suna ɗaya daga cikin manyan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa kutubihi, sannan kuma da littafan Allah subhanahu wa ta'ala, dole sai ka imani da su. Littafan na wasu an ambato su, wasu kuma ba mu san su ba. Misali, kamar akwai guda shida: akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Alquran, akwai Suhufi Ibrahim da kuma Suhufi Musa. Wasu ka ce Suhufi Musa wani ɓangare ne daga cikin Attaura, don haka guda biyar kenan. Wasu ka ce a'a, Suhufi Musa wasu abu ne daban, sannan Attaura wani abu ne daban. Dole mutum sai ya yi imani da waɗannan abubuwa. Wa rusulihi, Sannan kuma dole sai ka imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗanda aka bamu labari, wasu ba bamu labari ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. An bamu labarin wasu, wasu ba bamu labari ba. To da waɗanda aka bamu labari da waɗanda ba a bamu ba, dole mu yi imani. Wal ba'thi ba'da al maut, dole ka yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi kowa bayan mutuwa. Shi yasa wuraren nan guda uku wurin tashi Allah sai da ya rantsi cewa lalle za a yi tashi. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Na rantsi da mahalicci na, tashin alƙiyama gaskiya ne. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun. Sannan kuma can wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Wuraren nan guda uku sai su ne Allah ya yi rantsuwa da su akan za a tashi ainihin kowa idan ya mutu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wal imani bil qadari khairihi wa sharri. Sannan dole mutum ya yi imani da kaddara, alkhairi da sharri. Shi Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da ya tabbata a cikin Muslim rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wa sharru laysa ilaik. Allah ba a jingina maka sharri. Ana fahimta? Duk da kasantuwan da alkhairin da sharri in ya samu bawa, ana fahimta? Dukka da sanin Allah subhanahu ta'ala da kuma amincewansa da yaddansa da sonsa, amma ba za ka ce ba za ka ɗauki sharri ka jingina ga Allah ba, min babi ta'addub. Annabi Ibrahim shi ya karantar da al'umma wannan alaihi salatu wassalam, yana cewa alladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin. In cuta ta same ni, bai ce in Allah ya ɗaura min cuta ba. Don haka mutane muna yin kuskure, muke cewa ai wallahi wani ibtila'i ne Allah ya ɗaura mu, ko wata fitina ce Allah ya ɗaura mu. Kuskure ne. Sai dai ka ce wallahi fitina ce ta same ni malam, ko jarrabawa ce ta same ni. Amma alkhairi ne sai ka ce Allah ya azurta ni da ƙaruwan haihuwa ɗa namiji, ko Allah ya azurta ni da ƙaruwan aurar da ɗiya mace misali. Duka alkhairi akan jingina ga Allah subhanahu ta'ala, amma sharri ba a jingina shi ga Allah daga min babi na adabi. Misali, abin da zan rufe magana da shi, kamar mahaifinka ne misali, kana safaran motoci, sai ce kai wannan kasuwanci da kake yi ya yi tsauri malam, me yasa ba za ka canza ba ka koma misali noma? Sai ka sai da motocin gaba ɗaya, sai ka koma kawai ka sa kuɗi a cikin noma. Kana sa kuɗi cikin noma, sai jarabawa ta same ka gaba ɗaya, sai kuɗi suka narke. To za ka ce ne baba kai ka cuce ni? Ba za ka faɗi wannan ba. Kun ji dariya. Ai kaga ba za ka faɗi wannan ba, saboda shi a tunaninsa ƙila arzikin na nan, amma kuma subhanahu ta'ala bai yi nufin arzikin ya zame ta nan ba. Amma ai kaga saboda ladabi da biyayya, ba za ka je ka ce wallahi baba kai ne kamun kafar angulu dan kai ka cuce ni, lokacin da nake safaran motoci lafiya a can a can, amma daga sanda ka ban shawara gashi na an fada cikin wahala baba. Ba za ka faɗi wannan magana ba. To haka subhanahu wa ta'ala ba a jingina sharri zuwa gare shi. Za mu kwana ana insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.